Shugaban kasa ya san wannan. Allah zai tambaye shi fa. Wallahi tallahi, da fayil ɗin da yake sawa hannu a ofishinsa na shugaban kasa da naɗe-naɗen da yake yi, idan akwai son zuciya akai, Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Saboda haka mutane na cikin wani hali na yunwa, mutane na cikin wani hali na yunwa. Kuma ita Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri, ba ƙasar yunwa ba ce. Duk wata yunwar da kaga ana fama da ita a Najeriya, kirkiro ta aka yi. To shugaban kasa ya san wannan, ba waɗanda ke iya zuwa wajensa kawai ne 'yan Najeriya ba. Da kuri'ar waɗanda ke zuwa wajensa ne kawai, da bai zama shugaban kasa ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, malaman nan da suke kira ga shugaban kasa, ba ka da ministan da zai baka kuri'ar da malami ɗaya zai baka.
Gaskiya ne.
Ba ka da wannan ministan. Duk ministocinka ba wanda zai iya baka kuri'ar da malami ɗaya zai iya baka, domin malami ne in ya faɗa za a saurara kuma za a bi.
Ba tare da ko sisi ba.
Ba kuma ya bada koko ba. Saboda haka ka saurari shawarwarinsu, da kai da duk waɗanda ke kusa da kai, kuma ku ɗabbaka wannan aiki. Ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari. In kun yi ƙoƙari, Allah zai nuna fa. Don Allah ya ce wa annabi: "Wa kul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." In kuna ƙoƙari, Allah zai nuna wa Najeriya kuna ƙoƙari, za a yarda. Kuma abin da nake so gwamnatin nan ta gane, tun da ake a Najeriya, ni dai daga haihuwa ta zuwa yau, a ɗauke farashin wani abu na gwamnati a kara shi sama da 300%, ni ba a taɓa yi ba sai a wannan gwamnati. Domin muna shan mai a gidan mai ₦195,000.
Naira 195.
Naira ɗari kai, sauri, da 95. Amma lokaci guda nawa aka mai da shi?
An 700.
Sai da ya kai kusan 700. Amma 'yan Najeriya da suka fahimci kamar da gaske ne gwamnatin tana son ta kama na ci gaba ne, an jure, an yi haƙuri, ko ba a yi ba?
An yi, ana ma yi.
To wallahi tallahi ba muna goyon bayan gwamnati ba ne. Gwamnati ta saurari koken mutane, gwamnati ta saurari koken mutane. Duk hanyar da za ta bi na ƙoƙari, ta yi ƙoƙari ta taimaka wa al'ummar ƙasar nan. Ba wani abu da muke yi da gwamnatin nan akan wani alliance ko wani agreement ko wani contract. Wallahi tallahi Allah muke duba. Gwamnati ta san cewa mutane sun gaji. Kuma ina kira ga mutane har yanzu mu ƙara haƙuri, domin wallahi nassin shari'a ce daga malaman sunna. In dai shugabanci ne, ai lokacin da Buhari ya zo ba ce gwanda wanda ya wuce ba? Yanzu da Allah ba a cewa gwanda Buhari?
Sosai.
To haka ƙasar take, haka rayuwar take. Kuma daga ƙarshe ina son ce muku, tsadar rayuwar nan ba wai a nan Najeriya ba ce kawai, tsadar rayuwa ta game duniya ne. Allah ne kawo wani lokaci. Abin da muke cewa gwamnati ta yi shine ta ba da tallafi da gaggawa, domin ni ba an aike ni ba ne, amma munasaba ta sa zan faɗi. A wani taro da Allah ya kaddari ina taron manya-manyan malaman ƙasar nan, an zauna da wani minista, ya ce za su ba da tallafi, tuntuni abin yana hannunsu, amma kullum a faɗa ba abin da zai wakana. Kuma da aka zo aka ce za a ba da tallafin, ina zaune muna calculating ɗin abubuwa, sai aka ce to misali kowace jiha za a ba da tallafi tirela 20, tirela 20 na shinkafa. Nawa ne tirela take ɗauka? Ba 600 ba ne?
Shida, buhu 600.
To buhu 600 sau 20, 1,200 kenan. Ko ya wuce haka in ban yi daidai ba?
Dubu ɗari da
1,200, buhu 120,000 ko 1,200?
A 120,000 dai.
Ok, 600 ko?
600 sau biyu shine buhu 120.
Eh, buhu 1,200 kenan ko?
Haka ne, eh.
To in aka yi haka nan sau 20 shine 120,000 ko?
Haka.
To buhu 120,000 ɗin nan, ko kuri'ar da kuka samu a kowace jiha, sai ka san ka samu kuri'a ya fi 300,000. To kuma ba kowane ɗan wannan jihar ne ya jefa kuri'ar ba. Wani mai gidan da ya jefa kuri'a yana da 'ya'ya biyar, ba su kai jefa kuri'ar ba. To idan ka zo ka ba su buhu ɗaya ma, ya kake nufi? Kuri'ar da ka samu a kowace jiha ya fi 120, a sai kana da mutane a ƙasar. To idan ka fara tunanin za ka ba su tirela buhu 20, to za ka haɗa faɗa ne. Za ka ba su tirela 20 kai, sorry, za ka haɗa faɗa ne, domin kuwa ko 5% na mutanen jihar ba za su samu ba. Ko 5%. Yanzu misali Kano ana da mutane wajen kusan miliyan 9 ko 10.
20 kai, kusan miliyan Ƙwarai da gaske.
Miliyan 20 ko? To yanzu ka je ka ba su To ka je ka ba su buhun ka je ka ba su shinkafa tirela 20.
Local government 44. Local government 44.
A local government 44, kowace local government ma bata samu tirela ɗaya ba. Kuma da kuka zo kuna yi state by state, saboda tsaban rashin yarda da shawarwari, ba ku yi considering population ba. Yanzu akwai local government, akwai jihar da take local government ɗinta shida ne. Kun ba ta tirela 20. Kano da take da local government 44, kun ba ta tirela 20. Ina adalci? Ai ba wai goyon bayan gwamnati muke ba, amma mu ƙasar mu ce muke kishi, don kuwa Wannan gwamnatin za ta zo ta wuce, Najeriya kuma tana nan.
Insha Allah.
Mu kuma ba mu da inda ya wuce Najeriya.
Gaskiya ne.
To saboda haka muna kira ga matasa, ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri. Ba mu da wata mafita wacce ta wuce addu'a. Wallahi tallahi mu yi addu'a, Allah zai kama da canji.
Insha Allah.
Sannan kuma addu'a kawai ba zai yi ba, sai mu ma mun canza halayenmu.
Gaskiya ne.
Matasa, ku daina shaye-shaye. Matasa, ku yi biyayya wa iyaye. Matasa, a koma makaranta, kuma a daina shirka. Me da tauhidi. Ai Allah ya yi alkawari a cikin Alkur'ani, ya ce: "Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati", me zai musu? "La yastaklifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim Amna.
amna.
Amma sharadi me? Ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a. To idan an yadda an tabbatar da tauhidi, kaga inda role din malamai ya kamata ya fito kenan. Dan ina son tabbata maka shirk, akwai malaman da yanzu sun yi karatu iya karatu, amma su tauhidi baya gaban su.
La hawla wala
Saboda haka ba sa kyaman mai shirka, ba sa kyaman mushriki ko kaɗan. Kuma yanzu misali idan ka ce ba za ka kyamaci abin da mutum yake na barna ba, to yaushe za ka sa shi ya gyara?
Babu.
To aikin da yake gaban mu yana da yawa, amma dai wannan mun yi ne don mu nuna muku muna tare da ku matasa akan damuwar da ake ciki, amma hanyar da ake so a ɗora ku ku bi ku warware damuwar za ta kara dagula al'amari ne, ba za ta yi maganin damuwar ba. Mu koma mu bi hanyar Allah da manzo, insha Allah Allah zai mana mafita, kuma Allah ya taimaki shugabanninmu.
Amin.
Shekara 10, duk wanda muke tare a nan da su sun sani na yi doka, ni ba a tura mun wani raddi da wani yamma ba, a kuma gaya mu. Yadda kake da waya, ina da waya. In na gani na gani, in ban gani ba ban gani ba. Wannan sama da shekara 10 na sanar da duk wani makusanci na, duk wani wadda ya yi wata magana a kaina, na ce in nasiha ya mun, a zo a gaya mun, idan gyara ya mun, a zo a gaya mun, amma in kaca kaca ya mun, kar wani ya kuskure ya tura mun. Saboda haka wallahi aka mun raddi shekara 2, ni ban san an yi ba.